Bahaushe ya ce wanda ruwa ya ciyo shi ko takobi aka miƙa masa sai ya kama. Ƙasa da kwanaki 2 suka rage a shiga zanga-zanga, a yanzu haka dai matasa sun ce adalci ne kawai ke ba da zaman lafiya, ba wai saɓanin hakan ba. A don haka sun shirya gudanar da waccan zanga-zanga ba gudu ba ja da baya, amma bisa doron doka.
An riga an kai talaka wuya, an kai shi bango yanda ba zai taɓa jin kira ba.
Da gwamnati ta yi abin da ya dace, ba ita ba maganar wani talakan ƙasa ya ce zai yi zanga-zanga.
Majalisar Dattawan ƙasar nan ta ce a wannan gaba dole ne a yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu uzuri sakamakon shekara ɗaya kacal ya yi kan karagar mulki, kuma akwai manufofin da ya zo da su da za su sauƙaƙa wa talaka cikin ƙanƙanin lokaci.
Ba abu ne wanda za a ce nan take za a yi maganinsa ba, kuma gaggawa aikin shaiɗan ne.
Gwamnatin Kano ta musanta wani rahoto da ke nuna ta kashe sama da naira biliyan 10 cikin watanni 6 kawai a ɓangaren siyan kayayyakin ofishin masu mukaman siyasa, da gwamnatin ta ce rahoton akwai kuskuren lamba a ciki.
Hakika akwai saye-saye da aka yi na kayan ayyukan ofis. Kasan jihar Kano tana da masu riƙe da mukaman siyasa fiye da mutum 500.
An fara nuna yatsa tsakanin ahalin da ke kare siyasar Kwankwasiya da ɓangaren da suke ganin kalaman da Kabiru Alhassan Rurum ya yi kan batun sauke masarautu, ya ce akwai kallo a kakar zaɓen shekarar 2027.
Na rantse ma da Allah, na bugi ƙirji, duk mara kunyar da ya ce zai taɓa Kabiru ko ya taɓa Kawu Sumaila, domin su kayan al'ummar jihar Kano zai ji su tafarki a kansa.
Yo, mutumin da bai da kowa a Rano, kibiya Bunkure, lokaci yayi da za mu ga da kanji da mu da kai, wallahi ka ci taliyar ƙarshe.
Za mu leƙa rikicin jam'iyyar PDP da ke ci gaba da hauhawa a gabar da jam'iyyar ta ɗage gudanar da zaɓenta na shugabanni a matakin mazaɓu.
Duk inda ka ji an zauna shiru ba a cewa komai, wannan tafiyar ko wannan zaman akwai ƙwarar juna.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo da yake muhawara da tattaunawa kan abin da ya shafi da'irar siyasar wannan ƙasa. Tun bayan da matasan ƙasar nan suka ƙudiri aniyar yin zanga-zanga domin nuna fushinsu kan matsin rayuwa, gwamnatin tarayya na ci gaba da ɗaukar mataki da ake ganin tamkar na lallashin matasan ne. A duk ganawar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi da manyan masu faɗa a ji a wannan ƙasa, babban saƙon da yake aikewa matasan shine su yi haƙuri. Gwamnati za ta ɗauki matakin sauƙaƙa wa al'umma na tsadar rayuwar nan da ake ciki. Yanzu haka dai tashin farashin kayan masarufi ya sanya da dama daga cikin al'ummar ƙasar nan na cikin halin matsi da wahalar rayuwa, wanda ta sanya matasan suka ce hanya mafi sauƙi shine gudanar da waccan zanga-zanga don nuna gwamnati yatsa kan cewar kifi na ganin ka mai jar koma. Rahoton hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS ya ce hauhawar farashi a ƙasar nan ta ƙaru zuwa kashi 34.19 cikin 100 a watan Yunin shekarar 2024. Kuma tsawon wata 18 kenan a jere ana samun hauhawar farashi a wannan ƙasa, duk da matakan da hukumomin ƙasar nan ke bayyana cewar suna ɗauka don magance dukkanin wata matsala ta hauhawar farashi da kuma tsadar rayuwa. Hauhawar ta fi shafar kayan abinci, inda sabbin alkalima na hukumar suka ce ya kai kaso 40.87 a watan Yunin shekarar 2024 idan aka kwatanta da Yunin shekarar 2023, inda aka samu karuwar kashi 13.6. Sai dai kuma a gabar da kwana 2 ya rage domin shiga da'irar fara waccan zanga-zanga a wannan ƙasa, yanzu haka dai gwamnatin da jami'anta na ci gaba da ɗaukar matakai don ganin matasan sun janye wancan ƙuduri nasu da suke da shi na fita zanga-zanga. Bayan wani zama da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi da shugabannin majalisar dokokin ƙasar nan bayan sanya hannu kan dokar mafi ƙarancin albashi, mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibril ya ce wannan hali da ake ciki ba abu ne da za a iya magance shi cikin ƙanƙanin lokaci ba, amma shugaban na ƙoƙarin ganin an saisaita lamura da talaka nan gaba zai ce madalla.
In aka duba wannan abu da ake ciki yau shekara ɗaya da wannan mulki, kuma shi wannan shugaban ƙasa ya tadda nauye-nauye da kuma matsaloli waɗanda suna da yawan gaske, kuma tun da ya shigo ba dare ba rana aiki ike ta yadda zai warware waɗannan matsalolin. Yanzu a cikin shekara ɗaya ai sai a ba da dama a gan takun rawansa, saboda a cikin wannan ɗan shekara ɗayan an yi abubuwa da dama. Akwai tallafin ɗalibai da ba taɓa yi ba, akwai ga albashi nan an gyara. Kai mu da muke arewa maso yamma an kawo mana hukuma wacce za ta gyara mana ƙasarmu, za ta taimaka wa ƙasarmu, za ta tallafa mutanenmu, wato hukumar nan wacce aka kafa ya sa hannu wanda da can babu ita. Haka ma can ɓangaren wato kudu maso gabas. To abubuwa ne ga sanan yana ta fitowa da su a hankula a hankula. Tun aka haƙura nan da shekara 3, ni na imani saboda irin wato ƙudurinsa da niyyarsa yanda ya canza jihar Legas ta zama wadda jiha wacce ake ji da ita ma Afirka baki ɗaya, to haka zai canza Najeriya.
Babban na ba shawara a ɓangaren majalisa?
Kwarai da gaske, kullum muna cin bai shawara. Ai kana yawan gani na nan, muna yawan zuwa nan da abubuwa na majalisa, wato tunanin majalisa mukan zo mu zauna. Kaka manta shi ma tsohon dan majalisa ne, ba taɓa samun yanayi yanda shugaban ƙasa da ma tsohon dan majalisa ne ko tsohon gwamna ne kamar nan karan ba. Saboda haka aiki muke a bai ɗaya da shi, yana sauraron mu, ba ma mu ba, duk wani babba a Najeriya, kai har yaro ma in ya nemi ganin sa zai gan shi kuma zai masa bayani. Saboda haka wanda a kwantar da hankali, abu ne wanda za a shawo kan matsalolin nan, ba abu ne wanda za a ce nan take za a yi maganin sa ba, kuma gaggawa aikin shaiɗan ne.
Sanata Barau I Jibrin kenan, wakilin Kano ta Arewa a zauren majalisar dattawa kuma mataimakin shugaban majalisar a wannan lokaci. Wannan na zuwa ne a gabar da tsohon ɗan takarar shugabancin jam'iyyar PDP a ƙasar nan, Honorable Sadiq Bello Sardauna, na daga cikin matasan da suke ganin wasu daga cikin waɗanda ba a damawa da su a wannan gwamnati ne suke ƙoƙarin ɗora matasan kan keken ɓera, kamar yadda za ku ji.
Ina son al'umma su gane cewa mutanen da aka yi mulki da su a baya, walau a cikin jam'iyyun adawa, walau a cikin jam'iyya mai ci, amma ba a tafi da su a cikin wannan tenuwa ba. Ma'ana, watakila wa'anda aka yi mulki da su daga 1999 tun dawowar dimokuraɗiyya zuwa yanzu a cikin jam'iyyun adawa, wanda yanzu ba sa cikin wa'anda ake juya ragamar mulkin ƙasan, da kuma wa'anda aka kafa wannan jam'iyya da su ta APC, wanda aka yi mulki da su a tenuwa biyu da suka gabata na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a yanzu ba amfani da su. A waɗannan mutane gwamnoni ne ko sanatoci ko ministoci, ko kuma dai sun dai taka wani rawan gani a cikin waɗannan jam'iyyu biyu daga baya, 1999 2015 ko kuma 15 to 2023. To waɗannan mutane suna nan suna tare da kunci da baƙin ciki da kuma tunanin yaya za a yi su bi wata hanya wa'anda suke jam'iyyun adawa mulki ya dawo hannunsu, ko kuma su waɗanda ba a damawa da su da suke cikin wannan jam'iyyar su kawo matsalar da za a ce wa'anda ake tafiya da su su ba su iya mulki ba.
Honorable Sadiq Bello Sardauna kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin jam'iyyar PDP a wannan ƙasa. Sai dai wannan ra'ayi nasa ya sha banda na matasa da suke ganin matuƙar gwamnatin tarayya ba za ta iya sauke nauyin da al'umma suka ɗora mata ba. Ba su ga dalilin da zai saka su janye yunkurin gudanar da wancan zanga-zanga ba. Kamar yadda Comrade Halifa Sabo ya ce ba gudu ba ja da baya yadda suka shirya gudanar da wannan gangami, amma cikin bin doka da oda ba tare da an samu hatsaniya ba.
Idan ba za ta duba abin da muke buƙata ba mu talakawa, to ya kamata a ce a ƙyale mu mu fito mu kwaci yancin mu. Kowa ya san yana da dama, yana da freedom da zai fito ya nuna wa al'umma shi ma ɗan ƙasa ne, yana da haƙƙin da ya kamata a ce ya san shi, ba wai gwamnati ta dinga ɓoye masa duk wani alhaki da ya kamata a ce ya sani ba. Idan aka duba buƙatunsu ta hanyoyi da dama, idan sun amince suka ji ya gamsu da buƙatun da kowa ya lissafa aka biya masa, to idan muka ga dama za mu janye, saboda muna tsoron za a iya janye a biya mana buƙatunmu amma kuma daga baya a maida mu gidan jiya. Amma idan muka ga a ce buƙatar tamu ta kai kuma mun dubi zuciyarsa ce da gyaran har nan gaba, to muna da damar da za mu janye, amma fa idan kuma buƙatun mu ya biya. Mu dai gwamnati in dai bata gyara ba, muna nan akan bakanmu na fitowa, domin cewa akwai wanda suna buƙatar taimako na al'ummar musulmi baki ɗaya da kuma talakawa, wanda ko ina ka je masallatai ka je zaka ji bara ta yi yawa, zaka ji rashin tsaro ya yi yawa, dan yanzu ko ina zaka ji dai ba daɗi maganganun sakamakon duk wannan talauci da ake ciki na cikin wannan al'ummar baki ɗaya.
Ba wai Comrade Halifa Sabo ne kaɗai daga cikin ƙungiyoyin matasan arewacin Najeriya ke ganin baiken gwamnati wajen yunkurin daƙile wannan manufa tasu ta gudanar da zanga-zanga. Shi ma dai Awwal ba matsala autan faira ya ce ana cikin halin matsin rayuwa. Da gwamnati ta yi abin da ya kamata, babu wanda cikin matasan zai goyi bayan gudanar da wancan zanga-zanga.
Wato da gwamnati ta yi abin da ya dace, ba ita ba maganar wani talakan ƙasa ya ce zai yi zanga-zanga. Kuma an san me za a yi fa kawai a bar wannan maganganun. Abu ne ɗaya a ce a dawo da tallafin mai, a buɗe bodan Najeriya, a shigo da kayan abincin da na ji a labarai gwamnati ta yi yaƙini noman da ake na cikin gida da damuna ba zai bai gamsar da mutanen ƙasa a matsayin harkar abinci ba. Sannan harkar naira nan a ɗaga darajarta, a rage fawar dala wadda ba kuɗin ƙasar mu ba ne, ta zo ta zama kuɗin ƙasar mu katankatana. In an yi irin wannan za a zauna lafiya, ba maganar wani tashin tashina a ƙasa.
To amma idan aka ce ƙungiyoyi irin naku suna sa baki akan harkar siyasa, wasu ba za su yi muku wata fahimta ba.
A to ai ita siyasa ko ka so ko ka ƙi, tun da lokacin siyasan ne, to dole sai ka yi magana akan harkar siyasar. To tun da ƙungiyar mu kaji ai sunanta Inuwar Samarin Faila Tijjaniya da kira zuwa musulunci. To duk abin da aka ce musulunci, shi musulunci umarni ne da hani da ba da shawarwari. To a cikin umarnin ne muke riƙa tuna sawa shugabanni abin da Allah ya umarce su da shi.
Awalu ba matsala autan faira kenan, ɗan siyasa a nan Kano. Sai dai har yanzu matasa na ganin baiken gwamnatin da ta ce ta girke jami'an tsaro a sassan ƙasar nan don daƙile wancan mataki. Wasu na ganin a maimakon rarraba jami'an tsaron a manyan titunan ƙasar nan, da an kai su jihohin da suke fama da rashin tsaro. Hakan zai kawo wa gwamnati sauƙi da kuma al'ummar ƙasa. Dan gwagwarmayan nan Nafi'u Usamatu Kwagga ya ce adalci shi ke samar da zaman lafiya, ba wai saɓanin hakan ba.
Ni ina ganin gwamnatin tarayya maimakon jibge wancan jami'an tsaro na sojoji, DSS da 'yan sanda, duk da ta yi wannan jami'an tsaron da ta je ta jibge a Abuja. Ni ina ganin da Zamfara ta kai su ta jibge da Katsina da duk inda ake wannan ta'addancin ake kashe mutane ba gaira ba dalili, ni ina ga da zai fi samun sauƙi, zai fi hana zanga-zanga idan aka je aka magance wancan tsaron na yankin Katsina da Zamfara da wajen Kankara ɗin nan da wajen Ɗan Dume da duk inda ake wannan ta'addancin, da can aka kai wannan jami'an tsaron, ni ina ganin ya fi a kai su Abuja. An riga an kai talaka wuya, an kai shi bango yanda ba zai taɓa jin kira ba, ba malamai ba, ko malaman nan duk da suka je suka zauna da Tinubu babu inda suka ce masa ya dawo da tallafin mai.
Nafi'u Usamatu Kwagga kenan, ɗan siyasa a wannan ƙasa. Sai dai kuma ahalin jam'iyyar PDP sun ce babu wani mataki da za a ɗauka kan wannan halin da APC ta jefa talaka a ciki sama da amfani da ƙuri'a don sauya gwamnati a kakar zaɓen shekarar 2027. Kamar yadda tsohon ɗan takarar majalisar jiha a yankin ƙaramar hukumar Gwale cikin jam'iyyar PDP, Honorable Abdulhadi Dalhatu Awilo, ke waɗannan kalamai.
To, abu ne mai mahimmanci, amma an ka duba wani yanayin kuma sai ka ga abu ne wanda yake da cike da ƙalubale. Kamar mu da muke cikin jam'iyyar adawa, za mu iya cewa mutane su suka siya da kansu da kuɗin su. A wannan jam'iyya an zaɓe ta, ta yi tsawon zango guda biyu, amma kuna ji kuna gani aka zo aka riƙa wani rabo mara mahimmanci wanda mutane suka karɓa kuma suka yi wannan zaɓe. Ba zanga-zanga ce mafita a cikin wannan lamari ba. Ni ina ganin mafita shine matasanmu da al'ummarmu su yi haƙuri, shekara 2 kamar yau ne. Saboda haka 2027 wanda ba shi da ƙuri'a ya je ya ƙuri'arsa, wanda yake da ita ya ɗauko ta, ya karkaɗe, ya gyara ta, ya wasa ta. Idan Allah ya kai mu 2027 sai ku je ku zaɓi jam'iyyar PDP domin ta zo ta share muku hawaye.
To amma baka gani cewar a wannan gaba ita jam'iyyar ta ce ku kuka lalata al'amura na tattalin arzikin Najeriya tun a baya, yanzu gyara ake ta yi?
To ai misali inda sun bar 'yan Najeriya a yanda suke a haka, abin da suke faɗa din a lokacin ai siyasa ce, sun yi ne dan a zaɓe su. To kuma da aka zaɓe su sai ya zama na bata canza zani ba. To tunda har bata canja ba, har wani shekara 4 bata canja ba, ya ƙara shekara 4 bata canja ba, wannan ya zo ya karɓa ya dushi shekara 2 bata canja ba. To saboda haka ya kamata 'yan Najeriya su farka su gane cewar abin da suke faɗa din siyasa ce, ba wai gaskiya ba ne. Ai da an ga bambanci daga lokacin da PDP take mulki zuwa yanzu.
Honorable Abdulhadi Dalhatu Awilo kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar PDP jihar Kano. Da wannan kuma mu je ga tagomashin da Sanata Barau I Jibrin ke ci gaba da yi wa al'ummar yankinsa don share hanyar kakar shekarar 2027. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai sanatan ya gwangwaje wani bakon kwashe bayan wanka da aka yi masa zuwa APC, wato Sharu Habu Taɓule, da mota da kuma kayan sauti don inganta sana'arsa. Kuma ga abin da Honorable Shitu Madaki Kunci a matsayin sana mai magana da yawun Sanata Barau I Jibrin yayin miƙa wannan kyauta.
Yau a wannan rana, bisa umarni na mai girma sanata, mataimakin shugaban majalisar dattawa na tarayyar Najeriya, ya ba da umarni a ba da mota irar Sharon. Kamar da kuke gani, ga mota a halin yanzu sabuwa Sharon Ga Sharu Taɓule Foundation da kayan kiɗa saboda harkarsa ta majalisi da yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai girma sanata ya ce a bada shi wannan mota saboda ya ci gaba da wannan harka ta majalisi birni da ƙauye saboda alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da sunan Allah mai rama mai jin kai nake miƙa mukullin wannan mota ga Sharu Habu Taɓule a madadin mai girma Sanata Barau Jibrin. Ina fatan yadda muka zo lafiya, Allah mai da mu gidajen mu lafiya.
Bayan mika mukullin waccan mota da Honorable Shitu Madaki Kunci ya yi ga Sharu Habu Taɓule, shi ma dai ya yi godiya kan wannan kyauta da Sanata Barau I Jibrin ya yi masa.
A bisa wannan alkawari da babban sanata, shugaban sanatoci na Arewa gaba ɗaya, alkawarin da ya cika, kuma gashi wannan abar ita ce ta bani wahala a irin rayuwata, sai da takalmi na ya siɗe, ban san adadi ba, a kan nake yawo da shi duk gwagwarmayar da na sha. Dama ashe inda kake shan wahala daban, inda ake ƙaunar ka daban. Ubangiji, muna tawassali don bugun numfashin Annabi Muhammadu, duk damuwar bawan Allah na Allah ya ɗauke masa, abin duk da ya sa a gaba Allah yi masa. Hakika ya mana halacci, mu ma za mu rama masa halacci. Ni na yi alkawari muddin raina in dai ina da yi alfarmar shugaba manzan Allah, zan yi iyayena duk layin da sanata yake kai Barau Maliya, to Sharuwa Buta Bula da masoyansa ranka ta kaf a nan suke. Wannan Taɓula Foundation da kaji, wallahi billahi lazi ba sai na faɗa ba, na yi alkawari a gabansa a bani wata 3, wallahi duk inda yake Kano sai ya ga motsin wannan foundation, wallahi tallahi. Saboda haka Allah ya ƙara masa lafiya. A babanmu, kamar yadda ka faɗa, babanmu Alhaji Abidu Kabo da shugaba jagora shi Tuma Ɗaki bangon sukari, kowa jingina sai ya lasa. Allah ya ƙara muku lafiya da duk mataimakanku. Hakika mun zo gidan adalci, gidan amana, gidan daraja. Ban yi alkawarin ya bani mota ba, na je gaishe shi, na ce na da tafiyar shi, ya ce min a bani mota in shiga birni da ƙauye in yaɗa ƙaunar manzan Allah, in yi yaban Annabi Muhammad.
Sharu Habu Taɓula kenan, tsohon bakon kwashe da ya koma tsarin jam'iyyar APC a nan Kano. To, rikicin jam'iyyar PDP wani maudu'i ne da ke zaman kansa a siyasar jihar Kano, da aka ga jam'iyyar ma ta kai ga ɗage gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin mazaɓu da aka yi shirin aiwatarwa a makon da ya gabata. Da yawa daga cikin waɗanda aka ga tun a baya suna tare a siyasance, a wannan karo sun samu rarrabuwar kawuna bayan saɓani da aka samu. Misali dai tsakanin gidan siyasar shugaban jam'iyyar APC nashiyar Arewa maso Yamma, wato Sanata Bello Hayatu Gwarzo, da kuma ɓangaren da suka yi imani da siyasar gidan Ambasada Aminu Bashir Wali, da kuma ɗaya tsagin da suke bin tsarin siyasar Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Sai dai guda daga cikin jagororin siyasar PDP a Kano, Alhaji Yahaya Umar Bagobiri, ya ce duk da akwai saɓani a jam'iyyar, amma hakan baya nufin ba zai biyayya ga kowane tsari a tafiyar siyasar ba.
Ni ba da gida a PDP jihar Kano, kuma ni duk ɗan jam'iyyar PDP nawa ne, shi ma ɗan jam'iyyar PDP nashi ne ni. Saboda haka jam'iyyar PDP mu ba ta da wani rabe-rabe, ba ta da gida-gida. Abinda muka sani, duk ɗan jam'iyyar PDP ɗan jam'iyyar PDP ne. Za mu haɗu a matakin wato 'yan jam'iyya mu kai jam'iyya gaba cikin yadda Allah ta ci zaɓe a 2027. Duk inda ka ji an zauna shiru ba a cewa komai, wannan tafiyar ko wannan zaman akwai ƙwarar juna, ba a yin gaskiya. Saboda haka duk kuma inda ka ji ana kace na ci, to akwai ƙoƙarin kwatanta gaskiya cikin yadda Allah. Kace na ci a cikin jam'iyya ba wani laifi ba ne. Kirana ga 'ya'yan jam'iyyar PDP musamman na jihar Kano, ga zaɓuɓɓukan cikin gida na jam'iyya ya fito, duk masu sha'awa su fito su nemi gwada sha'awar su da buƙatar su a cikin jam'iyya, su fito su zaɓi wanda suke so ko su zaɓi wanda ya cancanta. Kuma a yi zaɓuɓɓukan nan lafiya a gama su lafiya, mu samu jagororin jam'iyya na gari wanda za su kai jam'iyya ga nasara.
A gabar da Alhaji Yahaya Umar Bagobiri ya bayyana hakan, gefe guda Alhaji Hamisu Dan Wawu Fage ya ce in dai ana so a samu daidaito tsakanin ahalin jam'iyyar PDP, to fa babu wanda ya kamata a sanya a gaba a matsayin shugaban jam'iyyar a matakin jihar Kano sama da Honorable Balaya Ubaiko.
Balaya Ubaiko shine ɗan takarar da zai ɗinke dukkan wata ɓaraka da take cikin jam'iyyar PDP. Kuma a shirye yake duk wani taimako da zai yi ya ga cewar jam'iyyar nan ta kai gaci, kuma in Allah yadda na san zai iya, domin ya yi ɗan majalisa da ya wakilci Kumbotso wajen hawa biyu ko uku, kuma a gaskiya duk abin da yake a hannunsa yana amfani ne domin ya ɗabbaka Wannan jam'iyya tasa. Kuma gaskiya muna ƙara kira ga jagororin jam'iyyar PDP na jihar Kano da su nuna cewar su ne iyaye a wannan tafiya da za a yi da zaɓuɓɓuka da za a yi, su fidda hannunsu su bari a yi dimokuraɗiyya. Kowa nasu ne, duk wanda ya ci zaɓe insha Allah muna ganin ba zai wulaƙanta su ba, zai girmama su. Balle ma irin shi Ya Ubaiko. Ya Ubaiko yana girmama mutane, kuma komin girman ka komin kankantar ka yana sauraron mutane, kuma in Allah yadda mun san zai ɗinke barakan nan.
Alhaji Hamisu ɗan Wawu Fage kenan daga jam'iyyar PDP Kano. A kwanakin nan dai an ji yadda aka fara jan zare tsakanin wasu jigajigan siyasar yankin Kano ta Kudu da tsarin Kwankwasiyya bayan wasu kalamai da aka ji Honorable Kabir Alhassan Rurum da kuma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila sun yi da yake nuna an ja zare tsakanin Kwankwasiyya da kuma wancan tsagi. Hakan ta baiwa Ibrahim Maishunku Tafarkin Alkhairi damar bayyana cewar Rurum shi ya yi wa Kwankwasiyya alfarma, ba wai Kwankwasiyya ce ta yi masa ba.
Kai idan ka isa tafi Rano Kibiya da Bunkure ka gaya al'umma cewa baya amfani da dama, dama Allah ne ya bashi. Ba Rabiu Kwankwaso ba, Abba ba, shi ya musu gata, shi ya taimake su. Da ba Kabiru Alhassan, da babu Ƙofa, da ba Abdullahi Sani Rogo, da ba Kawu Sumaila da ire-iren su, da Rabiu Musa Kwankwaso bai ɗaga kai ya ce yayi tumbatsar da zai kawo zaɓe.
Amma shakku kake so ka kawo musu cikin jam'iyyar da ma ka tsaya kawai iyaka inda kake.
Muna gaya wa al'ummar Kaba Kibiya da Bunkure, Kabiru namu ne, domin Kabiru ɗan kishin talakawan jihar Kano ne. Kwankwasiya dama ba kalarsa bace, domin shi talaka ya san a gina Kwankwasiya, kuma talaka ta san a rusa.
Amma naku ne ya tafi wata jam'iyya kuma ya ci zaɓe.
Ya tattara ya nasu, ai tun a lokacin namu yake cin zaɓe, waye a lokacin nasu ba sabon abu ba ne ba gurin Kabiru, ba za ka burge shi da ya ci zaɓe ba, shi ya ma alfarma wa kai ma alfarma ba. Ya tattare ya nasa, muna da buƙatar sai dawo jam'iyyar APC har su Kawu Sumaila, domin ina so in gaya ma a wannan gabar da Kabiru ya magana, na rantse ma da Allah na bugi ƙirji, duk mara kunyar da ya ce zai taɓa Kabiru ko ya taɓa Kawu Sumaila, domin su kayan al'ummar jihar Kano zai ji su tafarki a kansa.
Ibrahim Maishunku Tafarkin Alkhairi na barin fagen sai ga Gamboli ya ja in daga Kwankwasiyar jihar Kano da ya ce waɗancan kalamai na Rurum ya tabbatar da ya ci taliyar ƙarshe a wakilcin Rano, Kibiya da Bunkure a tsarin NNPP Kwankwasiyya.
Yau a ce Kabiru Alhassan Rurum, da abin da Ganduje yi maka na ƙiyayya ka dawo cikin mu, duk da a baya kai mana laifuffuka, ka cire jar hula ka ƙona, ka kori 'yan majalisar mu daga kan principal officer, muka kau da kai muka baka takarar majalisar tarayya Rano, Kibiya, Bunkure. Amma yau kai ne zaka fito ka ce wai baka biyayya da abin da gwamnati ta yi. To an cire sarakunan, mun mayar da Sarki Sunusi, kamar yadda ka cire Sarki Sunusi da ransa da lafiyarsa. Yau Allah ya nuna ma Sarki Sunusi ƙarshen kinibibinka, yau ya zama shine sarkin Kano.
Cewa fa aka yi fa ra'ayin riga, baka ji ra'ayinsa shi ma i faɗa.
Da ina da ra'ayi irin namu, irin na jagororinmu, irin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da Gandu da yi maka gorin jam'iyya ya kore ka daga jam'iyyar APC, sai ka je ka nuna kwanjinka, ka ɗauko jam'iyya ka tsaya a takara. Amma kaf Rano mazaɓa 30 constituency ɗinka da kake da su, da baka zo da mutum 30 30 duk mazaɓa ba, amma haka 'yan Kwankwasiya suka kau da kai suka zaɓe ka suka yi makara. Amma yanzu ba ka yin komai da 'yan Kwankwasiya sai 'yan Gandujiya. To wallahi Kabiru Alhassan, yau lokaci yayi da za mu ga da kanji da mu da kai.
To amma in aka gwaja kwanjin, ba kwa ganin ku ne za ku yi raga, su ne ba ku da
Yo, mutumin da bai da kowa a Rano, Kibiya, Bunkure, wa ite maka ike cewa baya goyon bayan abin da mai girma gwamna yi? Wallahi ka ci taliyar ƙarshe.
Gamboli ya ja'in kenan, ɗan siyasa daga tsarin NNPP Kwankwasiyya. Wannan sabon rikici da ya baibaye jam'iyyar NNPP Kwankwasiya musamman a yankin Kano ta Kudu. Gefe guda kuwa, wani labari da ya bayyana a maraicen wannan rana shine gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kashe sama da naira biliyan 10 kan kayayyakin ofis, wato furnitures, a cikin watanni 6 na farkon shekarar 2024. Jaridar Sahara Reporters ta rawaito gwamnan ya kuma sake kashe naira biliyan 4.2 a hukumar albarkatun ruwa, shi ma dai cikin watanni 6 na farkon shekarar nan da muke ciki. Bayanan da ke fita shine cikin kunshin kasafin kuɗin wannan shekara, ɓangaren kayan ofis da ayyukan gudanarwa a gwamnatin da ta yi kasafin naira biliyan 3.9, amma abin mamaki kuma ya zuwa yanzu an kashe sama da naira biliyan 10.4, abin da wasu ke ganin akwai ayar tambaya a kan wani lamari.
Wani abin buga misali shine ɓangaren ilimi mai zurfi da lafiya da yankunan karkara. Kuɗaɗen da aka kashe bai taka kara ya karya ba, amma kuma wancan ɓangare na kayan aiki waɗanda masu mukaman siyasa ne za su amfana da tsarin ya laƙume waɗancan manyan kuɗaɗe. Sai dai gwamnatin Kanan ta bakin daraktan yaɗa labaranta Malam Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce yawan adadin kuɗaɗen da rahoton ya nuna akwai kuskure a ciki. Amma dai nan gaba kaɗan gwamnatin za ta fitar da cikakken bayani yadda ta yi tasarrafi da waɗancan kuɗaɗe.
Wannan bayani akwai a ringizo a cikinsa. Hakika akwai saye-saye da aka yi na kayan ayyukan ofis. Kasan jihar Kano tana da masu riƙe da mukaman siyasa fiye da mutum 500, wanda kuma dukkaninsu shekarar da ta gabata ba a samu zarafin saya musu kayayyakin aiki ba, wanda a wannan shekarar akwai sababbin ma'aikatu ma da aka kirkiro, ministries ministries wajen guda huɗu, da kuma gyare-gyaren da aka yi na guraren gwamnati da ma'aikatun gwamnati da dai sauransu. Amma duk da haka wannan adadi da aka fitar ba daidai ba ne, ba haka yake ba, an yi a ringizo a cikinsa. Za kuma mu fitar da bayani na ainihin yadda ƙididdiga take kai tsaye domin kowa ya sani, domin ita harkar kasafin kuɗi wato budget ba abu ne ɓoyayye ba, harkar kashe kuɗin gwamnati shi ma ba abu ne ɓoyayye ba, ana bayyana shi ne a kowane lokaci.
Sanusi Bature Dawakin Tofa kenan, daraktan yaɗa labarai na gwamnatin Kano. Wanda da haka muka zo ga ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da kuma Aminu Haya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.